To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Kaduna, inda suka kashe mutum 13, sannan kuma suka yi garkuwa da amarya da ƙawayenta. Sai dai wannan hari da suka kai ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewar dama cikin watan Maris da ya gabata lalle waɗannan 'yan bindiga sun zo sun sace mutane da dama, cikinsu kuma da mata ne da maza. A ƙarshe kuma suka buƙaci su lalata da 'yan mata biyu, wanda kuma 'yan matan nan suka yi musu tirjiya. Sanadiyyar haka waɗannan 'yan bindiga suka kashe waɗannan 'yan mata guda biyu. Sai dai daga baya sun buƙaci a ba su kuɗin fansa wanda ya kai kimanin miliyan 14. To amma kuma iyalan waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su, inda suka shiga suka fita, da ƙyar suka haɗa kimanin miliyan 13, inda kuma suka kai ma 'yan bindigan nan. Sai dai bayan an kai ma 'yan bindigan nan, sai suka saki zalla mata waɗanda suka kama, sannan kuma suka gaya ma waɗannan iyalai cewar sun kashe 'yan mata guda biyu, sannan kuma waɗannan maza da ke hannunsu a halin yanzu ba za a taɓa sakin su ba sai an ciko wannan miliyan 1, sannan kuma an sai musu kayan abinci. Sai dai wannan cin amana da 'yan bindiga suke cikin cin amana yana ƙara tayar ma mutane da hankali, sannan kuma duk wanda ya san abin da ya kamata, to da dama a irin wannan halin yanzu ko da an kama nashi ba zai iya ɗaukar kuɗin fansa ya bayar ba. Domin a shekarun baya da suka gabata kowa ya san 'yan bindiga lalle suna yin garkuwa da mutane, sannan kuma ba wai suna sace iya talakawa ne ba, suna yin ƙoƙari ne su sato manya-manyan masu kuɗi ko kuma manya-manyan 'yan siyasa, wanda kuma sun san duk irin kuɗin da suke buƙata lalle za su samu. Kuma a shekarun baya 'yan bindiga idan sun sace mutane ba su dukan ka, sannan kuma ba su zagin ka, sannan ma har za su tambaye ka wane kalar abinci ne kake ci. Za ka ga 'yan bindiga sun zo har cikin gari sun sai wannan kalar abincin sun kai maka. Sannan kuma idan lokacin damuna ne za su yi bukka su sa ka ciki, ba su taɓa bari ruwa ya jiƙa ka ba. Haka kuma in lokacin sanyi ne har bargo za su baka ka lulluɓe. Bambanci dai kawai dai yanzu ba kana hannun iyalanka ba ne da hannun 'yan bindiga, amma ina gaya muku 'yan bindigan ta. To amma yanzu kun san komai yana ƙara canzawa. In malamai ne za ka ga a wannan zamani 'yan iska sun yawa a ciki, sannan kuma in jahilai ne ma za ka ga akwai jahilan jahilai wanda kuma sun fi jahili jahilci. Domin su yanzu 'yan bindiga da ke kai yanzu a wannan zamani, kuna gani idan sun kama mutum yanzu ba maganan kalan abincin da yake ci a gidansa ake magana ba, a'a, su bashi abincin da zai ci ma ba za a barka ka ci ka ƙoshi ba, inda za a dinga ɗan san maka abinci. Wani lokaci sai kai kwana 3 baka ci baka sha ba, sannan ba za a baka ruwa ba. Shi yasa sai ka ga duk wanda ya je wajen 'yan bindiga nan idan ya wata 6, to lalle idan ya dawo gida za ka ga duk ya bushe kamar lawashi, za ka ga gaba ɗaya ya ƙare kamar kuɗin guziri. Haka za ka ga mutum ya dawo kamar dai wanda aka kai aka yi wasan kura da shi saboda wahalan da zai sha a hannun waɗannan 'yan bindiga. Sannan abin da ke ƙara ɓata mutane rai, za ka ga duk abin da 'yan bindigan nan suka buƙata na miliyoyin kuɗi, haka za ka ga mutane sun shiga sun fita, mai gona ya ɗauka ya siyar, mai gida ya ɗauka ya siyar, kai wani ma zai je ya ci bashi ne duk dai ya samu a ganganta domin a samu a karɓo nashi wanda 'yan bindigan nan suka yi garkuwa da shi. Sai dai babban ɓacin ran shine duk sai an gama wannan fafutuka, an ɗauki wannan kuɗi an kai ma wa'innan azzalumai, daga baya kuma sai ka ga lalle sun karɓi wannan kuɗi, sai su baka sanarwar cewar naka nan fa sun kashe shi, kuma sannan kaka kai baka da wani mataki za ka iya ɗauka. Domin mu dai a Najeriya abin da muka sani shine kamar yadda ake faɗa, duk wani zalunci da aka zo a yi maka, kar ka saki ka ɗauki doka da hannu, kai ƙoƙari ka je ka sanar ma hukuma. To amma yanzu su wannan 'yan bindiga kamar yadda muke gani a zahiri lalle sun riga sun fi ƙarfin hukuma. Duk irin zaluncin da za a yi maka yanzu, ko dai ka ɗauki doka da hannu ne ko ka bari da Allah. Tunda yanzu wani lokaci idan ka kira sojoji ko 'yan sanda za ka sun nuna cewar lalle makamansu ba zai kai na wayannan 'yan bindiga ba, sannan kuma ba za su iya tunkarar 'yan bindigan nan ba, za su ce ai kuma 'yan bindigan nan sun fi su waya. Ga shi dai a ƙasar nan tamu Najeriya halar da talakawa aka yi, inda aka ce duk wanda ya kuskura ya sai layi to lalle sai ya yi rijista. In kuma ka kuskura ka sai layi baka yi rijista ba.
To lallai take yanke kamfanin MTN za su kulle wannan layi, haka kowa ya sayi layi zai rijista. To amma rijistar za ga har yanzu bata amfani da ya kamata ba, domin dama an yi haka ne duk wani wanda yake harkar ta'addanci in ya ɗauki wannan waya ya kira, za a iya kamo shi direct a hukunta shi. Sannan kuma ko kafafen sada zumunta ka buɗe, za a iya tracking ɗinka ta wannan layi a kamo ka. To sai gashi abin haushi, yanzu 'yan bindigan nan kowa yana ganin su a kafafen sada zumunta, yadda suke fitowa suke baje koli, suke yin abin da suka ga dama, amma kuma shugabannin namu babu wani mataki da suke ɗauka a kansu. Sai da abin da ke ba mutane haushi, yau sai ka ga wani mutanen 'yan social media, idan ka fito ka gaya wa shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa gaskiya akan abin da ya shafi gwamnati, sai ka ga take yanke cikin awa 24 duk inda kake lalle za a bin diddigi, za a kamo ka, a kai ka gidan yari, a tsare ka, sannan kuma a ci mutuncinka, wanda kuma kai ba kai ne ya kamata a ce an kama ba, domin ga masu laifi nan dare da rana suna kama mutane suna kashewa ko da wani lokaci. Irin waɗannan mutanen su ya kamata lalle a ce gwamnatin ƙasa ta yi bin diddigi a kan su kuma an kama su an hukunta su, amma su da ke shafaffu da mai ne, zaka ga kwata-kwata ba a damu da su ba, ga su suna harkokinsu yadda suka ga dama. Yau za ka ga 'yan bindiga a ƙasar nan tamu Najeriya sun yi ƙarfin da cewar yanzu ba za a iya tunkarar su a yaƙe su ba, wai sai ka ga har neman su ake yi da sulhu, wanda kuma dama ita a rayuwa duk mutumin da ka kaɗa ka ce ka sulhu da shi, ko dai ƙarfin ku ya zo ɗaya ko kuma kana jin tsoron sa, shine lallai zaka nemi sulhu da shi. To lallai na fahimci cewar wayannan 'yan bindigan lalle kaga su talakawa suna jin tsoron su 100%, duk da dai su yanzu a gurin sojoji wannan sulhu da ake da 'yan bindiga su bai yarda da shi ba, sannan kuma su su tashi su ba al'umman su kariya yadda ya kamata, kuma ba za su tashi ba al'umman kariya ba, sun tsaya sa ta tsumulmula. Wannan kaga ba ƙaramin rainin hankali ne ba, yanda kuma kowane lokaci su kan zaka ji jami'an tsaro suna fitowa suna kira ga talakawa cewar kar mutum ya kuskura ya ɗauki kuɗin fansa ya ba wannan 'yan ta'adda. Duk da dai wannan abubuwan da su suke karantawa kowa san cewar ba abu ne na hujja mai ƙarfi ba. Babban hujja shine lallai in ba za su iya fitowa su kare al'umma ba, to lallai sai su ƙyale al'umma su ɗauki mataki da hannunsu. To amma kuma wani lokaci za ga duk ƙauyukun da suka yi yunƙurin lallai cewar su mallaki makamai domin su tashi su kare kansu, sai ka ga shi ma ya zama matsala, inda za a dinga muku ɗaya bayan ɗaya ana kamawa, a ce lalle dokar ƙasa bata ba ku dama lalle ku ɗauki makami ku kare kanku ba. To amma kuma lalle dokar ƙasa ita ma bata ba da dama cewa lalle ana kashe ku ba, kuma a ƙi ɗaukar mataki da za a kare ku, a bari a dinga cutar da ku. Shi ma wannan ba ƙaramin zalunci ne a dokar ƙasa ba, domin lalle na tabbatar irin abubuwan da shugabannin suke a ƙasar nan tamu Najeriya da irin ƙasashen waje ne, idan ba a yi musu hukunci suna kan mulki ba, duk lokacin da suka sauka daga mulkin nan lalle dole za a kama su a hukunta su. Domin yanzu za ka ga a rana ɗaya a ƙasar nan tamu Najeriya kullum za a iya kashe da sama da mutum 1000, kuma shugabannin duk wannan abin da ke faruwa lallai suna sani, domin akwai masu ba su shawara ɓangaren tsaro, sannan kuma akwai masu ba su shawara bangarori da dama dai, wanda lallai ya kamata a ce duk suna ba shawara cewa a ɗauki manyan matakai akan 'yan ta'addan da suke kashe mutane. Domin ni ne yanzu na san cewa ko da ɓarayin waya kawai wanda suke kashe mutane yanzu a irin jihar Kano, su kansu suna da matuƙar yawa, wanda za ka ga mutum ya tafi Kano ne domin ya je yau harkar kasuwancinsa, amma zai shiga Keke NAPEP. Wani lokaci ɓarayin wayan nan take yanke za ka ga sun ɗauki wuƙa sun buga mai, wanda kuma a ƙarshe sun jefo shi ƙasa, wanda kuma sun sace wayarsa sun tafi, domin su a wurin su ɓarayin waya su wayar lallai ta fi ran mutum. To shi yasa kake ganin a jihar Kano su ma ba su ɗauki ran mutum a bakin komai ba. Take yanke ne yanzu yan daba za su ga sun buga ma makami sun kashe ka, sun ɗauki wayar ka sun tafi su, domin su babu ruwan su. Kuma ga ko da wani lokaci a ce irin wayannan masu laifi in sun yi laifin ana kama su a hukunta su, to ina tabbatar da an dinga samun sauƙin wasu abubuwa da dama. Amma rashin hukuncin da ba a yi ake nuna cewa lalle wayannan masu laifi kamar ana jin tsoron su, to shi yasa kake ganin su ma sukan dage lalle wajen aikata irin wannan mummunan laifi. Amma da mutum lalle ya tabbatar da cewa idan ya aikata mummunan laifi irin wannan, in an kama shi lalle za a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, to ni ina ganin zai dinga ƙoƙari ya dinga kiyayewa. Amma rashin hukuncin da ba a yi mutane akan kari, to shi yasa kake ganin san ran yayi yawa kuma zaluncin ya riga yawa. Domin yanzu in ba ƙasar nan tamu Najeriya ba, ba inda ake irin wannan iskancin, a ce wai a zo a kashe maka ƴaƴanka da matanka, a ɗibo su a kai daji, kuma a ce ka ɗauki miliyan kaza ka ba da, kuma haka zaka ɗauki wannan kuɗi kana rawan jiki ka je ka kai, wanda kuma a lokacin da aka yi maka wannan ta'addancin da zaka je ka gaya ma jami'an tsaro, suna kallon wannan masu laifi amma ba su ɗaukar wani mataki akan su ba. Mafi yawanci mu yanzu a nan ƙasar tamu Najeriya, in ka ga jami'an tsaro sun dage akan aiki ko kuma akan cewa lalle sai an hukunta mai laifi, to zaka ga fa lalle mai ƙaramin laifi ne, wanda ko kuma a'a an dan samu kuskure ne, misali tuƙi kake ka tura wani ka kashe shi, to sai a ce lalle ka kisan kai, wanda sai ga jami'an tsaro sun kama ka ana ta jibgarka, ko kuma a'a mutum ne wanda yake dan satan awaki ko satan kaji, haka za ga yan banga sun daura hannunsu ta baya a dinga dukansa, kai wani lokaci a ƙarshe sai ga an nakasa shi. Domin yanzu din mai bibiyan shirin Brekete Family, ku do gani, akwai wata matar aure wadda ta kawo ƙara dan ta je ta gano ƴaƴanta a makarantar Islamiyya bayan sun rabu da mijinta. Haka tana ji Tana gani aka yi mata sharrin kidnapper, wanda a wannan lokaci 'yan banga suka kama ta, wanda har sai da suka karya ta. Kuma a wannan lokaci jama'a suka taru a wannan guri, inda suka ce lalle a ɗauki wannan mata a ba su isa tare ke yanke su banka mata wuta su ƙona ta, saboda ganin cewa su ma 'yan bindiga in sun kama mutane haka suke kama su su ta duka, sannan kuma su ƙona su. Wanda kuma sharri aka mata, lalle ba ake kidnapper bace ba, amma kuma baccin ta zo shirin Brekete Family domin a bi mata haƙƙinta. Sannan duk wanda suka yi mata wannan abu hankalin su ya riga ya tashi, suna sun san cewa lalle ba ake kidnapper bace, an yi amfani da ƙarfi iko ne kawai aka zalunci wannan mai baiwar Allah. Kuma irin wannan zaluncin ana samun shi dama cikin al'umma, lalle yana faruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da muka kalla.
Lamarin ya faru ne da ƙarfe 11:47 na safiyar ranar Lahadi, kuma maharan sun zo ne ɗauke da bindigogi, inda suka buɗe wa 'yan biki wuta. A nan take ne suka kashe mutane 13, a cewar wani mazaunin yankin, Shehu Bala. Kisan 'yan bikin ya faru ne a ƙauyen Kahir da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Bayan faruwar lamarin ne kuma aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitin Kagarko. Shehu Bala ya ƙara da cewa akwai abokanansa biyu cikin ɗakin taron bikin, kuma dukkansu harsashin bindiga ya same su. Ya ce abu ne mai matuƙar wahala iya gane adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, musamman la'akari da tashin hankalin da ya biyo baya. Ya ƙara da cewa maharan sun ɗauki aƙalla awa guda suna cin karensu babu babbaka tare da kwashe kayayyakin shagunan al'umma, amma babu wanda ya kawo ɗauki. Tuni dai aka binne waɗanda suka mutu, sai dai har yanzu ba su tuntuɓi kowa ba dangane da mutanen da suka sace. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin mai magana da yawunta, Hassan Mansur.
Salamu alaikum. Mai magana Bala Doguwar Kanguwar Rimi. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Duk wanda ya sa hannu kan wannan aiki da za a yi, Allah ya ɗora mara wahala. Allah ya karya shi. Da shi da mataimakansa ko aina suke. Allah ka ɗora musu wahala da ya Rasulullahi. Allah ya mana zakariya.
Baban, menene zai saka kuka ba?
Zafin zuciya ne dame ni wallahi. Na wannan abin da aka saka mana wallahi. Wannan abubuwa da aka zo za a mana a wannan gari, wanda isa ne da wanda bai sani ba, duk an zo saka mana wannan, iyayen mu sun ga cikin wani hali. Allah mana sakayya. Wallahi ba za mu yafe ba. Allah mana sakayya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar kana
Muna neman ci gaban garin Unguwar Rimi ne. Muna neman ci gaban Unguwar Rimi ne. Ba muna neman a ta mana da hankali ba. Duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan lamari, Allah ka saka mana. Jama'a da suke zagayen nan, gaskiya tsakanin ga Allah sun ga cikin wani hali. Allah mana sakayya.
Kamar wannan ai kamar gonaki aka auna, ba ce aka yi mutane su bar garin ba.
Yi kuma ai duk da samti duk ɗaya ne. Dan an auna maka gware, an ce maka tahi maka bar garin. Da mai muke takama? Muna takama da Allah da Annabi. Muna takama da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna takama da gonakanmu. To an ce mu tashi ga cikin su. Ba a ba mu sanarwa ba, ba wani bayani da aka yi da mu. Kurin an tahi gari an ce mana mu lalle kowa ya je gona sai ya tsaya. Kuma alhali abin da zaka ci a cikin kama sai ka fita, ba tabbas ma ka samu ba. Ba tabbas ka samu ba. Mu jama'an gwari mu ba abin da za mu ce da mu hukuma hire mai sakai mai ta du'a'i, Allah saka mata da alheri. Wanda yake da baki ciki akan wannan lamari, Allah ɗora mai kayansa. Wanda yake da farin ciki a cikin wannan lamari, Allah ya ciyar da shi gaba. Mu kuma da muke cikin wannan gari, duk wanda zai mana aiki na alheri a cikin garin, Allah ya kawo mana shi. Duk wanda zai takura mu, Allah ya karya mana shi. Darajar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Albarka Annabi da Alqur'ani.
Ba ma santa, ba ma ƙaunarta. Baka tatan kawai muka ji wani abu ya faru. Mu kuma wani abu noma shi mutuncin mu. Shi muka gada, shi muka tara ana yi, shi muke yi, shi dai muke, shi dan da za mu yi da duk abin da za mu yi. Baka tantan an zo an ce wai kowa ya je gona, ya je tare gonarsa. Mu ko wannan abu me da ba ma so. Ba ma so. Duk mutumin da yake nema ya ci mana abu kan wannan, Allah sa mu ga bayansa. Wannan kenan. Assalamu alaikum.
Baba, ya sunanka?
Assalamu alaikum, ni ne Ma'azu mai zuma Tsallawa. Abin da muke buƙata a wannan shiri, duk irin mutumin da ya kunno mana wannan tsiya ta shigo mana, dama mun fito a tsiya, mun fito a cikin yunwa, kuma yanzu za su ƙarasa hallaka mu. To saboda haka daddakatanmu da suke cewa da komai da komai ba ruwansu, wallahi da sinansu, da hinansu ake wannan. Mu kuma ba za mu bari ba, addu'a za mu yi ta yi. Duk uban da ike mana irin wannan, Ubangiji za mu yi ta runguɗa masa addu'a. Allah ya sa Allah ya bal mana da shi, Allah ya sa ya fashe, i bindiga i fashe wallahi. Haka muke buƙata. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a a kansa. Kowaye, ko a cikin garinmu ike, in haddasa hannunsa a cikin wannan abu, Ubangiji Allah ka ɓatan mana da shi, mu da baya doron ƙasa. Gonaki Gonakinmu duk an aune gaba ɗaya. Ko guntuwa yanzu babu, ko kunya. Akwai ƙanena gona abin da ya mallaka da wacce aka ban mana gado da wacce isiya, gona tara, amma yanzu ƙwaya ɗaya ba a rage mana ba. Yanzu in an aune gaba ɗaya an ɗebe an mai da su fulotai. Yanzu ni sana'a ta harkar zuma. Yanzu a gona ta kawai ina da kwangi ya fi 20, amma yanzu ƙwaya ɗaya an ce dole in an aune sai na ɗauke na sare waɗannan bishiyoyi. To wannan fuska ban da noma, ba ni da sana'ar da ta wuce wannan harkar zuma. Ita nake ci, nake ciyar da iyalina. Ba wannan zai zo ya bani ko taro, ta wannan harka nake cin abinci. To kuma an zo an ce an aune bishiyoyin nan gaba ɗaya sai na yanke su da mangwalaye ma a ciki, a cikin gonakin nawa. Gona ta ce, kiwon zuma ne sana'ata. Gaba ɗaya an ce sai na ɗebe. In an aune gurin sai na ɗebe waɗannan, na yanke waɗannan hanyoyi, na yanke waɗannan bishiyoyi. Ni kuma shi ne sana'ata. Saboda haka ba zan ɗebe waɗannan hanyoyi ba sai na ga abin da ya cirewa buzu naɗi.
Ga fa zazzafan bidiyo daga sarkin kishin ƙasar Hausa, wato Sadiq Sani Sadiq. Dare ne a yanzu ya saki bidiyon, nace ba zan kwanta bacci ba sai na kawo muku wannan zazzafan bidiyon. Ina Musa mai sana'a? Sadiq Sani Sadiq fa yayi magana mai ma'ana kuma mai muhimmanci. Ya kamata ku saurara kuma ku fahimci inda maganarsa ta dosa. Idan magana ake ta tsaro, Musa mai sana'a, ba bi za ka yi kana cewa mutane a taya Nuhu Ribadu sa ido da zirga-zirgar mutane akan tsaro ba. A'a, fitowa za a yi filin daga kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya faɗa. Da Allah mu saurari bidiyon nan ni da ku.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in yi kira ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalan tsaro in Allah yarda ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a ba gwamnati ta ba mu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mushi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya. Duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne, yana da experience, shi ma ya zo ya ɗauki bindiga, shi ma a zuba mu a daji tare da shi. Ina so in tuna muku 'yan Najeriya, a shekarun baya kaɗan ba da nisa ba, a gwamnonin Najeriya akwai wanda ya zo ya wuce gaba, kusan su biyu ne ma suka wuce gaba suka shiga daji wajen fatattakan 'yan ta'adda. To me yasa gwamnonin yanzu su ba za su iya yin haka ba? Idan ma su ba za su iya yi ba, duk jihar da za mu je, shi gwamnan in ba zai je ba, ya turo mana ɗan shi, ɗan shi ya ɗauki bindiga, mu shiga dajin nan mu fatattaki yaran nan. Na tabbata idan aka yi haka za a samu sauƙi akan wannan Matsalan tsaron da muke fama da shi, sannan waɗannan yara masu ƙwazo da suke fama a fagen daga ake kashe su babu gaira babu dalili, na tabbata zai zo ƙarshe in dai har waɗannan mutane uku za su zo su shiga gaba, mu bi su a baya a yi abin nan. Duk jihar da muka je akwai sarakunan baka, akwai sarakunan dawa da mutanensu. A ɗauko su a bamu AK-47, ba wai a bamu wannan pump action ko wani harba kalaɓe ba, a'a, a bamu bindiga mai kyau a mana training. Wallahi tallahi ina da mahan ɗin da zan bi in shiga aje a yi wannan yaƙin. Shin shugaban ƙasan Chadi ya aka ya mutu? A ina ya mutu? A fagen daga, wajen gwagwarmaya, wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Me yasa mu a nan kawai za a tura 'yan ƙananan yara kawai a ta kashe su babu gaira babu dalili? Sannan salarin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba. Sun haƙura da jin daɗi, sun haƙura da 'yan uwansu da iyalansu, sun shiga daji suna yaƙi, sannan ana sabotaging effort ɗinsu. Wannan ba daidai ba ne. In dai za a yi hakan, wallahi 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 ni na yarda na ba da rayuwata a zo a yi gwagwarmayar nan. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya, da kuɗin da arewan duka, a zo a haɗa a zuba mu a daji, a mana training, a ba mu makami. Ka gani in wannan takaddama bai zo ƙarshe ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin na shugabanni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da daɗi ko babu. Na gode.